A karo na uku da na huɗu an sake kama masu ƙwacen waya a yau Talata har karo biyu a jihar Kano kamar yadda kuke gani. Wanda matasa suka yi kansu tare da ƙone baburan a daidaita sahun da suke wannan satar waya da shi. Wannan matasa masu ƙwacen waya na farko an kama su ne da safiyar wannan rana ta Talata a shataletalen zuwa asibitin Nasarawa da ke a ƙaramar hukumar Nasarawa, inda suka ƙwace wani mutum waya kuma suka yi ƙoƙarin guduwa. Daga nan ne kuma al'umma suka gane su, inda suka kai musu farmaki tare da kama mutum ɗaya daga cikinsu, sauran kuma suka gudu suka bar baburin a daidaita sahun a wajen. Wanda kamar yadda idon ku yake gane muku, bayan an kama mutum ɗaya da baburin a daidaita sahun, sauran sun gudu. Ana duba cikin a daidaita sahun ne kuma aka samu wasu ƙarin wayoyi guda 15 na mutane da suka kwakwata a cikin wannan baburi. Wanda tuni matasa suka cinna baburin wuta kamar yadda idon ku yake gane muku a wannan waje. Kazalika matasan suka hau wannan mutum ɗaya da ya rage da duka kamar yadda kuke gani, wanda suka faffasa masa jikinsa, inda wasu suke ikirarin a kakkarya shi a wannan waje. Daga ƙarshe dai tuni jami'an tsaro suka isa wannan waje tare da ɗaukansa kuma suka tafi da shi. Kashi na biyu kuma an kama wasu matasan ne da yammacin wannan rana shi ma ta Talata tare da baburin a daidaita sahunsu a kan titin zuwa sabuwar jami'ar Bayero, a daidai katangar tsohuwar jami'ar Bayero, wanda suka ƙwace wani mutum waya kuma ya fara kururuwa a daidai wannan lokaci, inda al'umma suka kula su ma suka far musu a wannan lokaci. Kamar yadda idon ku yake gane muku, wannan shine baburin a daidaita sahun nasu, wanda su ma tuni aka cinna mai wuta kuma aka kama mutum ɗaya daga cikinsu. Wanda shi ma bayan da al'umma suka lakaɗa mai duka, tuni jami'an tsaro suka ƙaraso wannan guri tare da karɓarsa, suka kuma wuce da shi zuwa ofishin hukumar 'yan sanda. Waɗannan ɓarayin waya dai da aka kama kashi biyu, da na safe da na wannan yammaci, dukkansu sun sha duka kamar ba za su rayu ba, domin kuwa al'ummar gari sun musu jina-jina ƙwarai da gaske kamar yadda idonku yake gane muku. Waɗannan kuma su ne kashi na uku da na huɗu a cikin jerin masu fashin waya da suka haɗu da fushin al'ummar jihar Kano a cikin kwanaki da ba su gaza 10 ba. Wannan kuma ya biyo bayan fusata da al'ummar jihar Kano suka yi na ƙwacen waya da ake yi wa mutane a faɗin jihar tare da hallaka waɗanda aka karɓi wayar a hannunsu a mafi yawancin lokuta. Ko da cewa ɗaukar doka a hannu doka bata amince da shi ba, amma da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano da ma na ƙetare suna ci gaba da bayyana farin cikin su na wannan yunƙuri da matasa suke yi na ɗaukar wannan mataki tare da ƙoƙarin kare kansu daga waɗannan masu fashin waya. Kazalika a hannu guda hukumar 'yan sanda ta jihar Kano tana ci gaba da kama irin waɗannan matasa masu ƙwacen waya, wanda ake ci gaba da yin holansu tare da makamansu da suke yin amfani da shi wajen ƙwatar waya a faɗin jihar Kano.